Allah ya yi wahayi wa mala'iku, ya ce musu ina tare da ku, ku ƙarfafa, ku tabbatar, ku taimaki waɗanda suka yi imani. Dama ka'idar Allah, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana karɓan faɗa ma wadda suka yi imani. In tansurullaha yansurkum, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce fathabbitu alladhina amanu, ku ƙarfafa, ku taimaki, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani. Sa'ulki fi qulubil ladhina kafaru ru'ba. Allah ce zan jefa tsoro a zukatan kafirai. Zaka ji yadda yaƙin ya kasance a gaba kaɗan, da yadda wannan tawagar ta ja daga, da yadda wannan tawagar ta ja daga. Abinda Allah ya taimaki mu'minai da shi na taimakonsa, sai ya jefa makafiran tsoro. Sun samu taimako ko ba samu ba? Shi yasa ya ce musu wa man nasru illa min indillah. Nasara bata samu ba face daga wajen Allah. Wannan nasara da kuka samu, wa man nasru, wannan nasara da galaba da kuka samu, Allah ya ce daga wajen Allah take. Ba wani wanda zai iya kawo wannan ɗaukin idan ba Allah ba. Don a farkon shafin, if tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Sun nemi ɗauki da agaji da gudumawa na Ubangiji. Allah sai ya shiga cikin lamarin. Allah ya ce to a tsaya a yi yaƙi, fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan. Allah ya ce a daki saman wuya, a daki kowace gaba na hannu da na ƙafa. An isa filin yaƙi kan ai kuma komai ya kankama. Allah ya ce zalika bi anna Allah, zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasula. Allah ya ce wannan kaskanci da kashi da galaba da aka yi a kansu ya samu ne saboda saba ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzansa ba ya tsaya a kansu ba ne. Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Zalikum fadhuquhu, Allah ya ce wannan azaba da uquba da kaskanci da ya faru da kafirai a ranar Badar, Allah ya ce fadhuquhu, ku ɗanɗane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, Allah ya ce kafirai suna da azabar wuta. Wannan so min taɓe ne. Azabal adana dunal azabil akbar kenan. Duk abin da ya samu kafiri, duk abin da ya samu mai sabon Allah in bai tuba ba, to abin da ya same shi a duniyan wasan sallah ne. Ba komi ba ne, bai ji komai ba, sakamako sai a gaba ga Allah. Yau za mu tashi farkon aya ta 15. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allahu akbar.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza laqitumul ladhina kafaru zahafan, idan kuka haɗu da abokan gaba a fagen daga, a filin yaƙi, zahafan, dandasonsu, fala tuwalluhumul adbar, Allah ce kar ku juya da baya. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Idza laqitumul ladhina kafaru zahafan, idan kun haɗu da cincirindo dandason kafirai a filin yaƙi, fala tuwalluhumul adbar. Allah ce kar ku juya da baya. Jama'a mun fahimta? Fala tuwalluhumul adbar. Allah ce kar ku gudu, kar ku gudu. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, Allah ya ce a wannan rana duk wanda ya juya musu baya, ma'ana ya gudu, Allah ya ce illa mutaharrifan likitalin, sai wanda ya gudu ko yayi wata bauɗiya na dabaran yaƙi, ya fita da gudu sai ya saki jiki ya bi shi, ya dawo ya farmishi. Kaga wannan ai dabara ce. Illa mutaharrifan likitalin, sai dai wanda zai yi wata bauɗiya ko gudu na dabaran yaƙi yadda zai farmaki abokan gaba, au mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma zai gudu ne ya je ya haɗu da wata jama'a ta musulmai 'yan uwansa. Wataƙil sun danno sun hauro mishi su 10 ko 15 ko 20, ga tawagar 'yan uwansa, sai ya gudu ya shiga cikinsu. Ko kuma yana nan sai ya ga tawagarsu sun farma wani musulmi ko wasu musulmai, sai ya gudu ya je ya kai ma 'yan uwansa ɗauki. Allah ce to idan irin wannan gudun ne ko kaucewa ne, Allah ce shi babu komai. Amma in gudu ne na gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce to hakika ya koma da fushin Allah. Duk wanda ya gudu a filin yaƙi ya bar musulmai 'yan uwansa, duk inda ya je zai yi rayuwa, zai mutu a sararre ne. Domin gudu ka bar musulmai kamar ka gudu ne ka bar addini. Kamar ka gudu ne ka bar addini. Abokan gaba ne suka zo su karar da addininka, suka zo su karar da 'yan uwanka, suka zo su karar da waɗanda da su yi imani, ka gudu. Yanzu ba addinin ka gudu ka bari ba? Allah ce to duk wanda yayi wannan gudun faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma da fushin Allah. Duk inda ya tafi ya zauna, to ya tafi da fushin Allah. Ai ba addini ba, ko iyalanka, ƴaƴanka da matanka ka gudu ka bari, ai ka ji kunya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bare addinin da shi ne rabonka na duniya da lahira baki ɗaya. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya togaciya a kansu: gudu ka bar musulmai yan uwanka, gudu ka bar addininka. Annabi ya ce ijtanibu saba al-mubiqat, ku nisanci, ku guji, ku ƙaurace ma waɗansu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Duk wanda ya tsinci kansa a cikinsu to ya halaka. Ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci waɗansu ababa guda bakwai masu halakarwa. Abu na farko, Annabi ya ce ashirku billah. Sabai suka ce menene waɗannan abubuwa ya Rasulullah? Kale ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Ai babu wani abu a duniya da lahira da yake da shu'umcin shirka da Allah.